Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Silver United ta samu nasara a gasar cin kofin gidauniyar Ekensi, inda ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Swansea a wani wasa mai ƙayatarwa da aka gudanar a filin wasa na Jibiya United da ke makarantar Government Day Secondary School, wato GDSS, a cikin garin Jibiya da ke jihar Katsina a ranar Juma'a 31 ga watan Janairun 2025. Wasan, wanda aka buga a ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulhakim Aliyu Sani, ƙungiyar Silver United ta lashe gasar bayan mintuna 90 da 'yan wasan suka shafe suna fafatawa da aka tashi kunnen doki.
Za ta ƙari gidan Silver Boys. To, godiya muke.
Dan a zamani yanzu ƙwallon ƙafa tana ɗaya daga cikin
Alƙalin wasan Sada Abdullahi SK ya ba da umarnin buga fanariti, inda ɗan wasan gaba na Silver United mai lamba 9, Adda'u Ƙwalwa, ya zura ƙwallon da ya baiwa ƙungiyar su damar lashe gasar. Wasan na ƙarshe ya samu halartar manyan masu ruwa da tsaki, ciki har da shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Bishir Sabi'u Metan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Siraju Ado, shugaban jam'iyyar APC, Honorable Nasiru Almustapha Ɗanye, da shugaban kamfanin Who is Free, Alhaji Nasiru Hussain Wamboy, Alhaji Kabir Salisu Ɗan Hizba. Cikin jawabinsa, Honorable Abdulhakim Aliyu Sani, wanda shi ne ya kafa gidauniyar ta AKNC, ya bayyana aniyarsa ta shirya gasar cin kofin wasan ƙwallon ƙafar a matsayin wani mataki na ƙarfafa gwiwar matasa da kuma ba su damar shiga sahun manyan 'yan wasa na duniya.
Ina ma Allah godiya tun da aka fara wasan farko har zuwa yau da aka zo na ƙarshe. Babban abin da ya sa muke jin daɗi shine da aka fara lafiya, kuma har gashi yau Allah ya kawo mu final, kuma an yi final lafiya ba tare da an yi wani hatsaniya ba, ba faɗa. Sannan matakan tsaro an sa masu kyau, duk abin da ya kamata an yi, an yi. Mu muna wa Allah godiya. Wannan issue din ba namu ba ne, ba na ko ba ne, Allah ne ya bamu wannan damar har aka zo wannan lokacin. Ina ma kowa fatan alkhairi, yanda kowa zo lafiya, ina fatan alkhairi Allah mai da kowa gidansu lafiya. Muna godiya a madadin ni Abdulhakim Aliyu Sani, ni da na aza wannan kofi domin mu haɗa kan matasanmu baki ɗaya na ƙaramar hukumar Jibiya. Ina ma kowa fatan alkhairi, muna godiya da aka zo lafiya, Allah mai da kowa da kowa gidansu lafiya.
Jaridar Hikaya ta rawaito cewa bayan kammala wasan, an baiwa zakarun 'yan wasa lambobin yabo, yayin da shi kuma shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Bishir Sabi'u Metan, ya miƙa kofin ga kyaftin ɗin Silver United, Abdulrazak Hamisu Soli. Manyan baƙi da dama, ciki har da Honorable Siraju Ado, Alhaji Ibrahim Lawal Sarkin Noman Jibiya da Alhaji Nasiru Hussain Wamboy, sun bayyana farin cikinsu da goyon bayansu ga shirin gidauniyar AKNC na zaburar da matasa a harkar wasan ƙwallon ƙafa. Masu sharhi dai na cewa gasar cin kofin gidauniyar AKNC ta samar da wata kafa ga matasa 'yan wasan ƙwallon ƙafa domin nuna hazaƙarsu, kuma ƙoƙarin gidauniyar ya samu karɓuwa a wurin al'umma. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.